Kamar da ka faɗi, ni sunana Tijjani Ɗandutse, ni mutumin jihar Katsina ne, haifaffen Funtuwa. Na yi makaranta ta firamare da sakandare a Funtuwa, na yi Government Secondary School Funtuwa. Na wuce College of Art and Science Zaria, na A level ɗina, na gama 81. Sannan na shiga Ahmadu Bello University Zaria 81, na yi graduating 1984, BSc Finance and Banking. Daga nan na fara aiki a Kaduna State. From there I joined National Director of Employment as a project officer in charge of small scale industry da Lagos. That was 1988. Da aka yi creating state, aka turo mu muka yi heading ɗin NDE. Daga nan I joined Nigerian Maritime Authority 1991. So a nan na yi retire voluntary na 2019. So alhamdulillah. So alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, na yi aiki kusan shekara 28 ko da tara a kamfanin jiragen ruwa na zirga-zirga na Najeriya. So wannan harka ta shipping da jiragen ruwa mun ƙwararru ne a kanta. So kuma mun san muhimmancinta saboda mun san yadda ta ƙasashen kudu, Lagos da Port Harcourt, suka ci gaba saboda irin wannan tashar da ke a wurin. So sanda gwamnatin Janar Obasanjo, shugaban ƙasa, suka kawo cewa za su yi expressing na interest na za su yi wa'annan tashar jiragen ruwa a cikin ƙasa, na samu labari. So na yi contacting ɗin chairman, Alhaji Dr. Umaru Mutallab, na gaya mai muhimmancin wannan abu da amfaninta na kawo tattalin arziki a ƙasa. Nan da nan ya ɗauki magana da muhimmanci, ya goyi bayan magana. So muka yi applying, aka yi bidding kamfanin, aka yi registering kamfani dama saboda aka yi bidding, aka yi meeting all the requirement. Kuma Allah ya taimaka, akwai Turawa ma da suka nema amma ba a ba su ba, aka ba mu, aka ba wannan kamfani. So tun lokacin ake ta gwagwarmaya. Lokacin kuma Umaru Musa Yar'adua, Allah shi gafarta mai, yana gwamna, ya ji daɗi da aka ce an ba wannan kamfani na 'yan asalin jihar Katsina concession ɗin wannan tashar jiragen mota. Ya ba da hili 77 hectares, kuma ya ga dai tunda hili ne, gwamma ya ƙara da wannan inda ake yanzu. Suka ce to ga wannan warehouses ɗin da dama ba wani abu ake yi da su ba, yanda wurin zai ƙara zama zai taking up ba tare da matsala ba. Aka zo aka yi turning the soil, sannan kuma aka zo last year shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya zo ya yi commissioning, ya turo minista na transport aka yi commissioning. So a haka ake. So kuma tun a lokacin ana ta ƙoƙarin an fara kawo containers, suna nan ma a terminals ɗin, daban da wanda aka yi clearing. So kuma muka yi ƙoƙari mu je Chad da Niger don mu tattauna da su da 'yan kasuwarsu. In kun lura, jiya ma kun ga tawaga daga Niger sun zo wajen wannan taro. Kuma mun tattauna da su bayan mun yi meeting da su da gwamna, mun yi ƙara meeting da su da chairman. Don saboda muhimmancin wannan abu. Su ma sun zo suna so mu partner da su, mu partnering da su don su riƙa kawo kayan su Funtuwa. Daga nan a riƙa kai su Maraɗi, sannan su yi distributing. Kun ji yadda muka yi. Alhamdulillah, kuma mun signing memorandum of understanding tsakaninmu da su. Duk kayansu za su riƙa kawo su Funtuwa, kuma sannan kayansu da za su hitar da su kamar su riɗi, Da waken suya da duk wani abu da aya za su riƙa amfani da Huntuwa. Daga nan mu wuce da su cikin Lagos ko Port Harcourt, sai su shiga cikin jirgin ruwa. Alhamdulillah. Ai yanzu immediately sun ce za su koma, za su dawo. Za su zo mu ƙara tattaunawa, mu ga su nuna mana kayan da suke da su yanzu a ƙasa. Sannan mu san yadda za a yi a tafiyar da su. Za mu je tunda muna da wani bonded terminal a Lagos inda muke hidda kaya. Za mu je su ga abin da muke da shi a Huntuwa. Daga nan za mu wuce da su Abuja, mu wuce Lagos su ga abubuwan da muke ta yi. Tunda yawanci riɗi nan daga arewa nan da soɓo da sauran kayayyaki duk yawancinsu ta wajen terminal namu da ke Lagos ake hiddawa. So za mu je su gani yadda gani ya kori ji. Eh, to ai shi dama wannan abu akwai abubuwa da yawa wanda za a ƙaru da shi. Yin wannan tashar jiragen ruwa, amfanin tashar jiragen ruwa a garinku, a ƙasar ku ta arewa in abu ya kankama. Yanzu ka ga da mutanenmu dole in za su shigo da kaya sai dai su shigo da shi ta Lagos ko Port Harcourt. Sai ka je ka zauna a container yadda abubuwa suke tafiya. Kai kwana da kwanaki a hotel a Lagos. Kana ƙoƙari agent ɗinka ya hiddo da kayanka. Ba za ka zauna nan arewa ba ka bar dukiyarka a can. Sai a bar shi har ya shiga demurrage. Sai ka ƙara biyan wasu kuɗi. Kuma agent ɗin tunda yawanci na can ne. Wani abun ma don su zalunci mutanenmu sai su ta kawo ƙabli da ba'adi. In ba ka je ka tsare su ba kai kaf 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 ku je wurin 'yan custom da sauransu. Duk wani abun agent ɗin su ke ƙara ma mutum kuɗi. So by the time ka ɗauko shi a mota ka kawo nan, zaman da kai otal da abincin da ka ci da wahalar da ka sha, sai ka ga ba wani riba. In ma ɗan kasuwa ne kana da kaya. To amma yanzu an kawo ma sauƙi, sai dai ka zo Huntuwa ka ɗau kayanka. Bakinka alaikum, ba ma sai ka zo ba. Mu za mu yi duk gwagwarmayar mu hito da shi daga jirgin ruwan, mu hito da shi daga tashar jiragen ruwan kudu mu kawo ma shi cikin mutunci. To ka ga an sauƙaƙa wa mutane kenan. Kuma da custom clearing duk a nan Huntuwa za a yi. Already custom ɗin duk sun zo sun gani. Amma turo ma'aikata wanda za mu yi aiki da su. Alhamdulillah, da immigration da NAFDAC da duk wanda suke a tashar jiragen ruwan kudu duk an turo su, an posting nasu. So ko tunda kwantenonin ma sun fara zuwa daga Lagos, kuma su suka zo suka duba. So ka ga ai ba wani sabon abu ba ne. Haka kuma yawanci mutanenmu yanzu saboda ba san yadda harkar kasuwancin ƙasar waje yake ba. Mun zama kaman bayi ne. Kaman kana da wannan riga, kana da shirt ne, sai wani ya karɓi shirt ɗinka ya baka maɓalli. Mu sha wahala, manomanmu su sha wahala su noma riɗi, su noma waken soya, su noma wannan tattasan. Amma kawai sai dai wasu 'yan Chinese ko Indian su zo su saya da 'yan kudu, su je su ɗan gyara shi, su hidda shi, su samu more than 600%. Kuma da kuɗin Turai, da dollar da pounds suke karɓa, ba da naira ba. So ka ga mu mun zama kaman bayi kenan. Yanzu riɗin nan namu duk duniya ba wanda ya kai shi. Haka su barkonon nan, a London Stock Exchange akwai Funtua chili, yana ɗaya daga cikin kayayyakin gona masu muhimmanci da farashi mai kyau. So da auduga ɗin nan. To amma ka ga daga nan a hankali mutanenmu za su fahimta da harka. Tunda mun san muna da sirrin harka. Aka ce mutum biyar, shida, biyu, uku, huɗu wanda suka san manoma su yi haɗa kayan su waje ɗaya, a gyara, a yi packaging nashi, a samu masu masu saye a ƙasar waje. Kaga sun ƙara ma kayan nasu daraja. Kuma Maimakon ka zo ka sai da abunka haka a wulaƙance, wasu su ɗauka su je su ci riba, su ɗan gyara shi kaɗan a warehouse ɗinsu a Lagos su yadda shi. Kaga yanzu mutanen mu su za su samu wannan amfanin. Eh to, ai kaga yanzu aka fara, ai kaga akwai a lot of shi wannan harka, akwai agency. Mutane na iya kamfani su buɗe agency su riƙa yi. Ka gani? Akwai insurance da is attached, akwai aiki daga lebura zuwa sama.
Reality TV, delivering truth one story at a time.